General Nasir Zaki, kashi na 59. Sannu Kyauta, muryan wata mace ya tada Kyauta daga mummunan mafarkin da take. Ta buɗe idanunta a hankali, fankar da ta gani yana juyi a ɗakin ya tabbatar mata ba a ɗakinta take ba, ba kuma a ɗakin General take ba. Ina ne nan? Ta tambayi kanta, yayin da take kai dubanta ga matar da ta riƙe mata hannu tana mata sannu. Ta san matar, tabbas ta san matar da ke gefenta. Anty Ladi ce. Me zai kawo mai aikin Hajiya Ikilima kusa da ita? Anty Ladi? Ta furta da ƙyar. Ya jikin naki, akwai inda ke miki ciwo ne? Sannu kin ji, Allah ya ƙara ƙarfin jiki. Kallon ruwan da aka jona mata a hannu Kyauta ta yi, ta fara tunanin me ya kawo ta asibiti, me yasa ake ƙara mata ruwa? Ƙoƙarin tuno abin da ya faru take yi, amma ƙwaƙwalwarta ya ƙi bari ta tuno komai. Bari in faɗa wa Hajiya Ikilima kin tashi. Anty Ladi ta sake mata hannu tare da miƙewa ta fice daga ɗakin. A lokacin ne kuma abubuwan da suka faru a 'yan awannin da suka wuce ya fara dawo mata. Hayatim, ina mijina? Ta tambayi kanta. Hajiya Ikilima ne da Anty Ladi suka shigo. Hajiya Ikilima na ɗauke da bebi, fuskarta a washe, hannunta ya sha ƙunshi. Hajiya, ina aka kai mijina? Kyauta ta tambaya tana tashi zaune. Kin ga Kyauta, ki kwantar da hankalinki. Ga bebinki nan, ki masa addu'a. Gashi nan sak General. Ko kallon yaron da Hajiya Ikilima ke miƙa mata bata yi ba, ta sake tambayar ta ina General. Fashe musu da kuka ta yi lokacin da suka ki faɗa mata komai. Ƙarshe dai sai da aka kira mata likita. Kwananta 3 a asibiti sannan aka sallame ta. Har zuwa lokacin bata gama fahimtar abin da ya faru ba. Gashi sun ƙi su mata bayanin komai. Ko lokacin da Muktar ya zo ma bai faɗa mata komai ba. Sai da suka fito daga asibiti ta ji Indo na faɗa wa Dr. Aminatu cewa Azare za su wuce daga asibitin saboda iya ta kula da mai jego. Kyauta ta juya tana yi wa Indo wani kallo. Ta ya za a ce wai Azare za ta je? Me yasa za ta tafi Azare? Babu inda za ta je ba tare da ta ga mijinta ba. Ni ba zan je Azare ba. Wannan kuma ba zaɓi aka baki ba. Ki wuce ki shiga mota saboda ku isa da wuri. Wa zai zauna a nan ɗin ya miki wankan jego? Kyauta ta ja ta tsaya. In dai Azare za su je, sai dai su yi tafiyarsu don babu inda za ta je. Kyauta, ki shiga mota! Indo ta daka mata tsawa. Adda Aishatu, mu wuce gidanta a yi maganar a can. Dr. Aminatu da ke riƙe da jaririn ta faɗa tana kama hannun Kyauta. Da suka isa gidan gaba ɗaya sai hankalinta ya sake tashi. Sojojin da ke gadin gidan nasu ma a zazzabure suke, kana ganin su ka san ba a nitse suke ba. Lokacin da Kyauta ta fito daga mota sai suka zo suka mata barka da haihuwa, ta amsa musu sama-sama. Daga yadda gidan yake a wargaje ta sake tabbatar da cewa tafiyar da EFCC suka yi da General fa gaskiya ne. Mai General ya yi da za a kama shi? Mijinta mutumin kirki ne. A falo suka zazzauna, Dr. Aminatu na jijjiga bebi da ke ta kuka. Saboda tashin hankalin da Kyauta ke ciki, ko ta kan yaron ba ta yi. Idan ba an miƙo mata shi don ta ba shi nono ba, bata damu da ya yake ba. Ranar da ta haihu, Anty Ladi da Hajiya Ikilima ne suka yi hidimarta. Zuwa dare Indo ta zo daga Kano, washe gari kuma Muktar da Dr. Aminatu suka zo. Muktar dai sau ɗaya ta saka shi a ido, bata sake ganin sa ba. An haɗa ta da Husaina sun gaisa, amma duk barka da mutane ke mata, hankalinta na kan ina mijinta yake ne. Ba za ta iya tuna ya aka yi ta je asibiti ba, ko kuma ya aka yi ta haihu ba, don abubuwan da suka faru tun da aka tafi da General ji take kamar a mafarki. Kyauta, ko za ki ba shi nono? Kamar yunwa yake ji. Dr. Aminatu ta miƙa wa Kyauta jaririn, amma maimakon Kyauta ta karɓe shi sai kawai ta miƙe ta wuce sama. Kyauta? Kyauta? Ba magana ake miki ba? Wani irin iskanci ne wannan? Tun a asibiti kike kin bashi nono. Ke kaɗai ne kike jin zafin abin da ya faru? Adda, ki mata a hankali, she's not stable har yanzu. Ta ci ubanta ita da stable ɗin. A kanta aka fara haihuwa ne? Dr. Aminatu bata kula ta ba, ta bi bayan Kyauta da jaririn a hannunta. A ɗakin General ta same ta, ta zauna dabas a ƙasa tana kuka. Gaba ɗaya ɗakin kamar an yi yaƙi a ciki, hatta gadon ya yi wani gefen saboda cilli da aka yi da shi. Anty Aminatu, da gaske EFCC sun tafi da mijina? General mutumin kirki ne, bai musu komai ba. Yi haƙuri, addu'a yake buƙata yanzu, Allah ya fito mana da shi lafiya. Anty, me ya musu? Abincin sallah fa muke ci fa suka zo, wallahi ba abin da ya musu. Na sani Kyauta, ki haƙuri ki ba wa yaron nan abinci, kin san baban Al'amin ba zai so kina barin yaronsa da yunwa ba. Kamar an tsikare ta, sai ta karɓi yaron a hannunta. Yaron ya daina kuka sai mutsu-mutsu yake da baki. Sai a lokacin ta ƙare masa kallo. Kwanansa 3 a duniya. Yana ɗan kama da General amma ya ɗauko dimple ɗinta sannan ya ɗan yi haske, da alama ba zai yi baƙin General ba.
Lokacin da ta sa masa nono a baki, cize leɓenta ta yi saboda zafin da nipple ɗin yake mata. Sai da ta gama bashi abinci, sannan Dr. Aminatu ta riƙe hannunta suka fito daga ɗakin. Ina su Zee da Khalil? An kai su Kano wajen mamansu. Dija fa? Ina ga tana nan, ita ke kawo mana abinci a asibiti. Kyauta ta ce, "Mm." Zama suka yi shiru, babu wanda ya yi magana. Sai da Indo ta iso falon tana faɗin direban da zai wuce da su Azare fa ya shirya. Adda, a bar tafiyar nan zuwa gobe mu san ya ake ciki tukunna. Indo ta ce, ban gane ba, uban me za ta yi a nan ɗin idan ta tsaya? Su Abba da Usman sun je ba a bari sun gan shi ba, a yadda aka faɗa musu ma an wuce da shi Abuja. Wa zai zauna mata a nan ɗin ya mata jego? Su ‘yan uwan nasa dai da take zagi su za su zauna da ita har Allah ya fitar mana da shi lafiya. Adda, a bi komai a hankali. Ni ina zargin Kyauta ta kamu da postpartum depression. Ina ga a tsaya zuwa gobe mu ga ya jikinta yake kafin a yi tafiyar. Ku ji Aminatu da wani ƙaƙale-ƙaƙale. Ni kan ba yau zaki koma gidanki ba ne? Ki zo ki wuce Bauchi, mu ma mu wuce Azare. Duk wata magana da za a yi idan mun isa za a yi ta a can. Ta kalli Kyauta ta ce, ke ba wasa nake da ke ba, ki shirya ki same ni a ƙasa, na baki minti 15. Ko uffan Kyauta bata ce mata ba. Allah ne ya haɗa ta da General, da alƙalamin ƙaddararta ya haɗa ta da Muktar, da bata san irin azabar da Indo za ta gasa mata ba. Karɓan jaririn Indo ta yi, ta sauka ƙasa. Dr. Aminatu ta juyo tana bata haƙuri. Anti, babu inda zan je, idan jaririn suke son gani a Azare ɗin, ta kai musu shi kawai. Ni a nan zan zauna na jira mijina. Kyauta, wani irin magana ne wannan? Ta tafi da jariri kamar ya? Abin bai kai har haka ba. Shigowar Dija falon ne ya katse su. Anti, wayar ki na ringing, ta miƙa mata wayar. Ganin sunan Gift ya sa ta yi saurin ɗaukar wayar. Nemsi, ya kike? Ina ta kiran lambar ki sai a ce kina bacci. Ya bebin mu? Tare muke da yaya su ɗan, mun kusa shigowa Kaduna. Tare kuke da yayana? Ki bashi wayar. Gift ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, zan ce ya miki text yanzu. Sai da ta faɗi hakan sannan ta tuna cewa yayanta baya magana. Ita kam komai ma ta manta yanzu. Wasa-wasa fa har ƙarfe 3 na rana ana ta hayaniya tsakanin Indo da Dr. Aminatu akan Kyauta ta ce ba za ta je Azare ba. Dr. Aminatu ta ce tunda dai yayan Kyauta zai zo, a bar ta ta zauna a nan ɗin kawai. Wannan dai isa da ikon da Indo ke ji da shi take son gwadawa Kyauta. Ita kuma ta ce babu inda za ta je. Idan tana so za ta iya ɗaukan jaririn ta kai shi Azare. Ƙarshe dai sai da Dr. Aminatu ta kira Husaina da babbansu Basiru, sannan aka bar maganar akan su bari Kyauta ta ga yayanta tukunna kafin ta zo. Da ƙyar dai Indo ta haƙura, sai ƙananan maganganu take. Ƙarfe 4 ta ɗan gota, su ɗan da Gift suka iso gidan. Lokacin da Kyauta ta ga yayanta sai ta fashe da kuka, tana faɗa masa cewa an kama General ɗinta kuma bai musu komai ba. Su ɗan shiga rarrashinta yana ba ta haƙuri. Shi ma daurewa kawai yake don kar ya yi kuka. Jiya da yamma Muktar ya tura masa text yake faɗa masa abin da ya faru. Babu shiri ya tura wa Gift saƙo akan ta je ta duba Kyauta kafin ya taho Kaduna. Sai take ce masa bata Abuja, tana Michika. Washe gari da safe Gift ta zo Yola suka haɗu, daga nan kuma suka hau mota suka taho Kaduna. Ina tunanin ƙanwarka tana fama da matsalar postpartum depression, PPD. Dr. Aminatu ta rubuta wa su ɗan lokacin da suka keɓe. Ya zaro ido yana jiran ƙarin bayani. Ciwon damuwa ne da ke kama waɗanda suka haihu ko waɗanda suka yi ɓari. Ta ƙara da cewa kama General da aka yi ya sa Kyauta ta fara forced labor har kuma ta haihu. A yadda nake gani, Kyauta ta fi damuwa da halin da General yake ciki akan kula da yaron da ta haifa. Siɗanga ya goge hawayensa ya tambaye ta menene mafita. Dr. Aminatu ta rubuta masa cewa idan son samu ne ya zauna kusa da ƙanwarsa ya riƙa kwantar mata da hankali har ta samu nutsuwa. Sannan ya koma da ita asibiti, akwai maganin da za a rubuta mata. Ta haɗa da cewa idan ya ga zuwan Kyauta Azare ba zai kwantar mata da hankali ba, gara kawai ta yi zamanta a nan ko kuma ya wuce da ita garinsu cikin 'yan uwanta. Siɗanga ya mata godiya. Saboda dare da ya riga ya yi, dole Dr. Aminatu ta sake kwana a Kaduna, sai washe gari da safe ta kama hanyar Bauchi. Mijinta jiya ya ce ta dawo, amma saboda rikicin da ake, sai ta kira shi ta ce masa ya yi haƙuri, za ta sake kwana. Gaba ɗaya tun da aka kira ta ranar sallah aka faɗa mata EFCC sun kama General, hankalinta ya tashi. Da aka ce mata Kyauta ta haihu, ai ba shiri ta nemi mijinta ya bari ta zo ta ga halin da ake ciki, saboda Kyauta amanar su ce. A lissafin cikin Kyauta yana wata 8 ne, bai shiga na 9 ba ta haihu, amma alhamdulillahi haihuwar ya zo mata da sauƙi. Yadda Indo ta ƙeƙasa ƙasa ba za a yi suna a Kaduna ba, haka Siɗanga ya tsaya wa ƙanwarsa akan babu inda za ta je tunda ta ce ba ta son zuwa, kuma likitanta ya ce kar a ɗaga mata hankali. Sun sake komawa asibiti kamar yadda Dr. Aminatu ta ba shi shawara.
Kuma sun tabbatar akwai symptoms ɗin PPD tare da ita. Gobe ne suna, kuma har lokacin babu wani shiri da aka yi na sunan. Indo ta haƙiƙance ba za a yi suna a Kaduna ba, wai dole sai dai su je Azare. Ita kuma Kyauta ta ce ba inda za ta je, tana nan tana jiran dawowar General. Sauran 'yan uwan General ma gani suke a Azare ya kamata a yi sunan yaro ba a Kaduna ba. Husaina ce kawai ta ce ana cikin tashin hankali ma wani taron suna za a yi, a bari kawai a raɗa wa yaro suna a Kaduna. Tunda Dr. Aminatu ta ce mata Kyauta na fama da postpartum depression take jin tausayinta. Kyauta yarinya ce, bai kamata ana ɗaga mata hankali akan abin da bai taka kara ya karya ba. Husaina da kanta ta kira Hajiya Iya ta yi mata bayanin ciwon Kyauta, ta ce ta yi wa Indo magana a bar ɗaga wa Kyauta hankali. Tunda aka faɗa wa Hajiya Iya an kama General ta fara ciwo, ba wani ƙarfi take da shi ba, rashin Nasirinta kaɗai ya ishe ta damuwa, ba sai an haɗa ta cikin wani rikicin da 'ya'yanta ke yi ba. Iya ta sa Zara ta kira mata Indo a waya. Tunda ta ce mata ta bar maganar kawai, a yi sunan a Kaduna. Indo ta fara zazzago bala'i, tana ta tsine-tsine, har da faɗin cewa Kyauta ce mai farar ƙafa. Tunda General ya aure ta, abubuwansa suka lalace. Ta ce kuma za ta bar wa Kyauta yaronta ta yi sunan ita ɗaya, babu wanda zai zo suna. Da ta gama masifarta, ta ɗau jakarta ta wuce Kano, zuciyarta kamar zai bulluƙo saboda bata samu abin da take so ba. Ta so Hajiya Iya ta goya mata baya. Daren ranar aka aiko musu rago guda biyu daga gidan Sanata Faruk Lawanti. Tuhumar da ake yi wa General ya hana shi zuwa duba Kyauta saboda kowa taka tsantsan yake da abin da ya faru. Kafin a kawo ragunan ma, dama Siɗan ya je kasuwa ya siyo ƙatuwar rago an ɗaure a ta bayan gidan. Mutanen Gulak ma suna hanya, sun ce za su zo suna. Kusan ƙarfe 10:30 na dare, Muktar da Usman ɗin Baffa Basiru suka dira a gidan. Daga Abuja suka taho, sun je bibiyar abin da yake faruwa da General, amma babu wani nasara da suka yi. An hana su ganinsa, sannan babu maganar beli. Abin da suka gano shine ana tuhumar General Nasir Zaki ne da kasuwancin muggan makamai, wai suna karkata makaman sojoji suna siyarwa 'yan ta'adda. Ba shi kaɗai aka kama ba, manyan sojoji guda 11 aka kama ake wa wannan tuhumar. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.